رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu girma, shugabanni da dattabanmu masu albarka, manyan maluma da kuma abokanai na ɗalibai da matasa 'yan uwana, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka, wadda shine yini daga cikin yinin Juma'a. Yau muna 14 ga watar Almuharram, hijirar babba ɗan babba, fiyayyen halittar Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 12 ga watar takwas miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka a wannan gari mai albarka saboda wannan aiki mai albarka na tunatar da kawukanmu akan abin da ya shafi a wasu mas'aloli daga cikin mas'alolin addininmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka cikin wannan tattaunawa da za mu yi. A 'yan uwana musulmai, yinin Juma'a yini ne mai girmar gaske, wadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce: khairu yaumin tala'at fihi shamsu yawmul juma'a. Mafificin yini da rana ke fitowa a cikin shi shine ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam, ranar Juma'a Allah ya halicci kakanmu Annabi Adamu alaihi salam. Wa fihi udkhila aljanna, ranar Juma'a Allah ya shigar da shi aljanna. Wa fihi uhbita, ranar Juma'a aka soke shi daga aljanna zuwa gida duniya. Wa fihi mata, a ranar Juma'a ya rasu. A wani riwaya, wa fihi tiba anhu, ranar Juma'a Allah ya karɓi tubansa. Annabi sai ya ce: wala taqumu sa'atu illa fil yawmil juma'a. Idan Allah ya nufi tashin alkiyama, to alkiyama ba za ta saya ba sai a ranar Juma'a. Saboda haka, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shigar da kakanmu Annabi Adamu aljanna, mu ma Allah shigar da mu. Yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe masa zunubansa, mu ma Allah ya yafe mana. ‘Yan uwana, yinin Juma'a na da falala mai yawar gaske. Daga cikin falalar wannan yini ɗin, yini ne wadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karantar da mu mu yawaita yi masa salati a ciki. Idan ka yi salati a cikin wannan yini, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ninninka maka ladar ɗoriya kan ɗoriya, falalan kuma yana karuwa kan karuwa. Saboda haka a yinin Juma'a Annabi ya ce: fa'akthiru fiye sala, ku yawaita yi mini salati a cikin yinin Juma'a. Kuma da yi wa Annabi salati, da shi ne za ka samu daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, da shi ne Allah zai kankare maka zunubanka, da shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala zai girmama maka ladarka, da shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sa ka samu maƙwabtaka da fiyayyen halittar Allah Annabi a cikin aljanna gobe kiyama. Da yi wa Annabi salati Allah Tabaraka wa Ta'ala yake warkar da damuwowi da yake damunmu. Ya tabbata a hadisi, Abu Dharrin al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu ya ce: ya Rasulallah, kam aj'alu laka min salatika fil yawm, kamar adadin lokaci nawa zan sa maka na yi maka salati a yini?